Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai san ka shi ke shiga sha'aninka, burin maki kawai kai ta kuka. Idan Allah ya so za ka haska, komai kai al'umma sai su ce shi ne kurewa.
Jaruma Hadiza Aliyu Gabon tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da tauraruwarsa ke haskakawa. Allah ya albarkace ta da ɗimbin masoya da ke bibiyar al'amuranta sosai a kowane lokaci. Idan muka yi nazari akan wannan baiwar Allah, za a ga cewa akwai abubuwan da suke taimaka mata a gurin haɓaka farin jininta. Da farko dai Allah ya yi ta kyakkyawa sosai, amma hakan bai sa tana yi wa mutane girman kai ba. Mu'amalarta da masoyanta abun koyi ne sosai, don kuwa a kullum tana tare da su cikin fara'a da kulawa. Wannan halin saɓanin wasu jaruman Kannywood ne masu ji da kai da kuma wulaƙanta mutane. Abu na biyu da yake ƙara mata farin jini shine da Allah ya nufe ta da samun zuciyar da ke sa ta yin alkhairi daga cikin dukiyar da Allah ya hore mata. Alal misali, taimakawa mabukata musamman marayu, nakasassu, zawarawa, tsofaffi da dukkan wani mutum da ke buƙatar taimako. Taimakawa 'yan makaranta da abinci da kuma kayan karatu. Samarwa matasa ayyukan yi domin dogaro da kansu. Tallafawa marasa lafiya musamman mata da ƙananan yara. Dukkan waɗannan abubuwan alkhairan tana yi ne a ƙarƙashin ƙungiyarta ta Hag Foundation. Lallai Hadiza Aliyu Gabon ta cika mai tausayi da kuma imani.
Mai san ka shi ke shiga sha'aninka, burin maki kawai kai ta kuka. Idan Allah ya so za ka haska, komai kai al'umma sai su ce shi ne kurewa. Eh, wajen da kayo kiɗa an kayo yabawa, idan wani ya yi agun ba ka iske kowa. Dama rayuwa haka nan take ta zowa, tokar da ka duba na gaban ka baya kake tunawa.
Amma a kwanakin nan Allah ya jarabce ta da faɗawa wata rigima da ta kawo cece-kuce daga bakunan jama'a, kama daga masoyanta da kuma masu mummunar aniya a gare ta. Kai har ya kai da 'yan bani na iya sun shigo sun yi kane-kane sai ƙara rura wutar rigimar suke yi. Tabbas ɗan adam tara yake bai cika goma ba, kuma kowa a rayuwarsa akwai irin jarrabawar da Allah yake masa. To amma ya kamata a dinga yi wa juna uzuri idan wani abu ya samu mutum. To yanzu dai abin da ya kamata ta yi shine ta dage da yin addu'a ga mahaliccinta, ta yi tawassuli da kyawawan ayyukan alkhairin da take yi don ya kawo mata ɗauki. Sannan ta ɗau darasi daga abin da ya faru, ta ƙara kula da dukkan harkokinta da kuma waɗanda take mu'amala da su don kiyaye faruwar hakan a nan gaba. To Allah ya kyauta, kuma Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin.
Sakonnin ku al'umma sun iso wajena, shawarwarin ku a gare ni sun yi rana. Tokar da ku damu za ku iske lokacina, rayuwa sanda wannan za ya tafi wani ke shigowa.